Kimanin matasa 'yan Kwankwasiya 100 sun ziyarci ƙasar Saudiya akan zaɓen da aka murɗe musu a jihar Kano.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba dai, zaɓen da aka yi a jihar Kano makon da ya wuce, ɗan takarar gwamna na jihar Kano, wato Abba K Yusuf, a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP kuma ɗan Kwankwasiya, shine a gaba. Wanda a wannan lokaci ne 'yan Kwankwasiya suka yi ta rawa suna murna da samun nasarar zaɓe. Wasu kuma sun ta yin waƙe-waƙe na habaici ga mai girma gwamna mai ci, wato Ganduje, musamman ma dalolin da ake zarginsa da su. Sai kuma gashi kwatsam hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana wannan zaɓe da inconclusive, ma'ana dai zaɓen bai kammala ba. Shine ta sanya rana ranar 23 ga wannan wata za a dawo a sake wannan zaɓe a wasu ƙananan hukumomi.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A nan ne fa 'yan Kwankwasiya suke ganin ba a yi musu daidai ba, inda tun a shekaran jiya suka fara fitowa suna sallolin alkunutu. Sai kuma wayewar garin yau wasu matasa suka garzaya ƙasar Saudiya domin yin addu'a akan wannan mataki na INEC da ta ɗauka da kuma samun nasara da suke fata a ranar 23 ga wannan wata. Ga dai matasan.
Allah ga kwankwasawanka ya Allah, Allah ga 'yan kwankwasa suna roƙonka ya Ubangiji, Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Eh.